Ta shafi ɗan adam ko ta shafi dukiyarsa ko arzikinsa ko gidansa, illa bi idnillah, fa sai da izinin Ubangiji. In kun ga ambaliyar ruwa, haka Allah ya tsaro ya kaddara. In kun ga girgizar kasa haka, in kun ga kamfar ruwan sama haka, in kun ga ƙarancin amfanin gona ko kwalara ko waɗansu cutuka, haka Allah ya tsara, haka ya kaddara, illa bi idnillah. Wa man yu'min billah, dukkan wanda ya imani da Allah, yahdi qalba, sai ga Allah ya kimsa zuciyarsa, ya shirya zuciyarsa. Shine girman musiba baya jijjiga shi ya fita daga hayyacinsa har ya manta da imani, kamar yadda yawan ni'ima baya rudar da shi ya kiɗime ya zanto ya samu ɗagawa da jijji da kai. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istagana. Mummuni na gari baya damuwa akan wannan. Mummuni na gari girman musiba baya razanar da shi, kamar yadda girman ni'ima baya imotar da shi ya fita daga hayyacinsa. Shi mummuni, manzon Allah ce duka halayen da yake cikin alkhairi ne. Idan alkhairi ya same shi, sai ya zanto yayi godiya ga Allah. In asabatu sarra shakara fa kana khairan lahu. Wannan godiyar sai ta zame masa wani babban buɗi na alkhairin daban da bai sani ba. Dan Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode zan kara. Haka Allah ya. Mummuni idan wani sharri ya same shi, kare tattalin arziki ta same shi, kuɗin sa suka makale, hasara ta same shi, mutuwa aka masa, to nan gurin kuma sabara, sai kaga yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, sai a sakamakon hakurin nan sai ga Ubangiji ta Allah ya ba shi lada. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Duk abin da ya samu mummuni na damuwa, ba abin da yake karawa akan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ba abin da yake karawa kan haka, cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ba ni lada cikin wannan musiba, ka maye mun gurbi da abin da ya fi alkhairi. Manzo Allah ce duk wanda yake yin wannan, hasara ya samu, kareya ya samu, a jari sai ja baya, matsala ya karo da shi, yan fashi, dukkan abin da kake karo da shi a rayuwarka, matuƙar ka mai da wannan, to Ubangiji ta Allah zai baka lada sakamakon haƙuri, kuma ya maye ma gurbi da abin da ya fi wanda ka rasa. An gane ku? Wa man yu'min billahi yahdi qalba, shine wanda ya imani da Allah sai Allah ya shirya zuciyarsa. Sai ka samu in ya samu da yawa sai ya godiya ya fitar da haƙƙin Allah, in kuma ya samu ƙarancin abin sai ya haƙuri ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah kuwa masani ne game da kowanne irin. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa in tawallaytum, in ko kuka juya baya ba ku yi da'a ɗin nan ba, fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Sai dai kadai abin da ke kan manzon mu shine isarwa, isarwa wanda take mabayyana. Manzon Allah zai isar, ya rage na mutane kuma su yi aiki ko kansu. Manzon Allah ya riga ya isar. Sahabbai a hajjin bankwana suka ce da shi mun tabbatar kad ballagta wa addaita wa nasahta. Kalmomi uku, ballagta, ba abin da ya rage ko harafi ɗaya manzon Allah bai rage ba. Addaita, ka bayar da abin a aikace, irin abin da ba a iya fahimta ta hanyar maganan baka sai an yi a aikace. Ka yi shi ka nuna a fili an gani. Kai sallah kace sallu kamar aikin muni usalli. Ka tsaya aikin haji da shela da kai aka tara mutane wajen mutum 40,000, kana ce musu ku zo anni manasikakum la'anni la alqakum ba'da ami hadha, ku koyi aikin haji daga wuri na, mai yiwa daga wannan shekarar shikenan. Haka ka faɗa musu. Duk abin da sai an yi aikata kai shine addaita wa nasahata, ka mu'amalanci kowa da ikhlasi, ba wanda kaiwa algushi, ba wanda ka nuna wa san kai wajen faɗin gaskiya, kowa za ka faɗa masa, makusanci, manisanci, kowa ka bayyana masa gaskiya. Haka sahabbai suka tabbatar manzon Allah wa ma ala rasul fa inna ma ala rasulina balagul mubin, wato abin da ke kan manzon mu shine isarwa. Allahu la ilaha illa hu, lalle Allah babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne mummunai ya kamata su dogara, kar su dogara ga wani sai shi. Dogaro da rukunansa guda biyu. Rukuni na farko, zuciya ta rataye ga Ubangiji, ba abin da zan samu na ƙarin girma, na nasara, na riba a kasuwa, kowane irin abu, sai in Allah ya ga dama. Zuciyarka ta rinka baka wannan bayanin. Bangare na biyu na dogaro kuma shine aiki. Ina son kasuwanci na ya gudana, to ba na sakaci, ba na lattin fita kasuwa, ba na algushu, ba na ha'inci, ina ma'amalantar kowa daidai wa daida. Zuciya tana tare da Allah, gabbai na kuma suna aiki. To wannan shine rukunan tawakkali guda biyu. Duk wanda ya riƙe ɗaya ya ɗauki ɗaya, to ba tawakkali ke ba, wani shirme yake daban. An gane ko? Duk wanda ya zauna a gida ya fita kasuwa, ya zauna ya neman aiki, ya zauna a masallaci yana wurdi yana zikiri, ko kullum sai ya karanta suratul baqara ya ce tafi aiki, wallahi ba tawakkali yake ba, ƙarya yake kawai. So yake ya koye ragwancin sa, sai ya ɗauki Qur'ani ya riƙe.
To Qur'ani ba zai daure maka gindi da wannan ba, dan ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu. Me yasa ka zauna? Ya ce famshu fi manakibiha, ku tafi cikin sasannin kasa, wa kulu min rizqihi, ku nemo arzikin Ubangiji. Sai ka tsaya masallaci ko kana zikiri ko kana hailala ko ka shiga kalwa, ka ga bata kanka lokaci. Ba kai abin da Allah ya tsara ba, ba kai abin da manzon Allah ya ba. Inda kalwa ake da manzon Allah bai je Badar ba, bai je Uhud ba, da sahabbansa ba su yi noma ba, da ba su yi kasuwanci ba. Amma ga san su ɗan kasuwa ne, manoma ne. A cikin tawakkali yana da wannan rukunan guda biyu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, inna min azwajikum, lallai daga cikin matayenku ku maza, ko lallai daga cikin mazajenku ko mata, wa auladikum, da kuma ƴaƴanku, aduwwan lakum, akwai waɗanda suke makiya ne a gare ku. An gane ku? Fahzaruhum, ku kiyaye. Ma'ana ku daina biye musu cikin duk abin da za su ce ko su ƙawata muku ko su ja ku a kansa, wanda yake wajen biya musu buƙata akwai saba ma Ubangiji, to wannan buƙata sai a ƙyale ta. Duk buƙatar da ba za ta biya wa wanda za ka biya masa ba sai ka saba Allah, sai a ƙyale. To a nan gurin azwaj lafazi ne da ya shafi maza, ya shafi mata. Yasa in ka ce min azwajikum wa auladikum, a kana nufin matayen ku maza ko kana nufin mazajen ku mata, duk lafazin ya ɗauki, domin lafazin azwaj yana nufin ma'aurata duka duk inda su. An fahimta ko? Akwai mutumin da zai zamanto shi ne sanadiyar bacewar matar, matar su mummuna ce, saliha, taqiya, abida, shi kuma ya zanto wani kangararre, wani bahagon mutum, ya rinka tursasa ta sai ta saba ma Ubangiji, ya sa su ta aikata ba daidai ba. Kaga ya zama abokin adawa gare ta ba kai tsaye ba, a fakaice. Haka akwai daga cikin mutumin da zai zanto shi na gari ne, matar shi ba ta har sai ta sa shi ya kauce wa hanya, ya kauce wa tsarin Allah, ya kauce wa tafarkin musulunci. Kaga a nan ta zama abuyar adawa gare shi, amma ba kai tsaye ba, a fakaice. To haka ya'ya. An fahimta ko? Shi ne malamai suke cewa don ku gane, wato akwai aduwwul li zati, akwai kuma aduwwul li fi'li. Aduwwul li zati mutumin da kawai shi dama ya tsane ka, baya son kai tsaye. An fahimta ko? Dama a ɗabi'ance a zuciyarsa ya riga ya kulla baya son ka, baya ƙaunar ka, ko baya son ki, baya son ka, wannan aduwwul li zati. An gane ko? Akwai kuma aduwwul li fi'li. A zuciyarsa shi a karan kansa yana ƙaunar ka, amma ayyukansa kuma da yake yi in ka yarda da su kamar ƙiyayya ne gare ka, dan za su jawo maka fitina. Yana yin munanan ayyuka, mugayen ayyuka. Ina fata an fahimta. Kamar matar da za ta tursasa miji wajen biya mata wata buƙatar rayuwa, har sai yayi sata, har sai yayi fashi, har sai yayi wani abin da ba daidai ba, ita dai buƙatar ta take. To kaga wannan a zahiri ba makami ta ɗauka ta yake shi take so ta kashe shi ba, amma a zahiri gashi kuma a fakaice tana nema ta ingiza shi cikin fushin Allah, cikin wuta, kaga ta zanto kiyaye gare shi. To haka shi ma miji in ya zama haka, in ƴaƴa suka zama haka ga iyaye. Ina fatan kun fahimta. Shine inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharu. Sai Allah ce wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, idan har kun yi rangwame, wa tasfahu kuka kawar da kai, wa taghfiru kuka yafi abin da suke muku na ba daidai ba, ma'ana sun saba din amma kun kangare ba ku bi su ba, amma kuma baya nuna sai kun ladabtar da su ta hanyar duka ko wani abu, a kuna ƙoƙarin ku yi rangwame, ku dora su kan tafarki madaidaici dan su gyaru. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, Ubangiji ta'ala ko mai jin kai ne. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, sanadai ƴaƴan sanadai dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne a gare ku. Wallahu indahu ajrun azim, Ubangiji ta'ala shi ne yake lada wanda yake mai girma. Ƴaƴa fitina ne dan sukan zama wani lokaci a sanadiyyar su mutum ya shagalta ya bar Allah, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dukiya ma fitina ce, wani lokaci a sanadiyyar ta sai mutum ya shagala ya bar Allah, ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ina jin Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana hutuba ranar Juma'a. Yana cikin hutuba ta Juma'a sai ga Hassan da Husaini an yi musu ado sun taho Juma'a, suna yara kanana. Irin tafiyan nan ta yaro, yaro na tafiya ya tuntube ya sake tashi, ya tuntube ya sake tashi saboda gaggawa. Sai manzon Allah ya yanke hutuba sa gaba ɗaya, sai ya sauko daga kan mambari, sai ya ɗauke su, sai ya zaunar da su, sannan sai ya ci gaba da hutuba. Da zai fara buɗe bakin sai ya ce sadaqallahu inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Yace Allah ya gaskiya, lalle ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina ne. Yace kaga yaran nan sun taso yanzu har sun mantar da ni ba kamar ma ba hutuba nake ba, na